Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa a wannan babban fili na nishaɗantu, inda muke karanto muku wannan babban littafi mai suna Ahali Ɗaya. Inda a makon da ya shuɗe mun karanto muku littafi na biyu, yanzu cikin yardan Ubangiji za mu ɗora da ci gaban na uku. Na yaron nan naku ma baucin nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, Shafi'u SS Hayin Gada Saminaka. Idan mai sauraro bai manta ba, a na biyu mun kwana ne inda Kubura ta daka mata tsawa tana cewa, "Kar in ji muryanki a cikin maganar manya." Mansur ya dubi Kubura ya ce, "Allah ya miki albarka." A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba cikin yardan Ubangiji. Ikiram ta ce, "Ka yi haƙuri baba, ni ya ce a gare ka, kuma duk abin da ka yanke a kaina zan bi, kuma na san shi ne mafi alkhairi a gare ni." Mansura ta ce, "Dalla yi wa mutane shiru, wato za ki nuna mutane ke na Allah ne, wato mai biyayya, to sai ki gaya wanda bai san dadiran naki ba." Mansur ya nuna Ikiram da hannu ya ce, Me kike nufi?" Mansura ta ce, "Au, kana nufin baka san ‘yar taka tana da dadiro ba?" Mansuru ya ce, "Amma kin cuce ni, kuma ba zan ban yafe miki ba." Nan da nan ya rarumo abin duka ya fara dukanta. A ƙarshe dai da ta ga mahaifin nata ba zai daina dukanta ba, ta gudu ɗaki ta kulle ƙofa. Shi kam Islam lokacin da ya shiga ɗaki zama ya yi yana jiran ɗan uwan nasa. Bai jima ba kam Imam ya shigo ɗauke da cakwal a hannunsa. Islam ya ce, "Me za ka yi da wannan?" Imam ya kalli Islam ya ce, "Kayan hajiya zan goge." Islam ya ce, "Ban gaya maka ba, ɗazun mun yi magana da Ikiram. Ta ce za ta jira ni har lokacin da zan sauke Alƙur'ani mai girma, sai mu yi aure." Imam ya ce, "Allah ya tabbatar da mafi alkhairi." Cikin haɗin baki su ce, "Amin." Islam ya faɗa masa cewa, "Za ka yi min rubutu fa yau, domin so nake a gobe na shiga mai wasali." Imam ya ce, "Zan yi maka ai." Daga nan su ci gaba, Imam ya masa rubutun, shi kuma ya fara yi masa gugan kaya. Islam ya kama karatu yana yi, shi kuma Imam yana gugan kayan har zuwa 11. Sannan Imam ya kammala gugan, daga nan suka kwanta saboda tashin asuba. Ƙarfe 4 a zo a tashe su, su ɗau alunan su su nufi gargari a fara karatu. Sai da kira a salatu, sannan a tashi a gabatar da sallah, sannan a dawo a ci gaba da kwami. Malam Abdulkadir ya yi mamakin jin karatun Islam har ya kai a raitar lazi. Ya dube shi ya ce, "Islam, gaskiya karatunka yana gudu." Islam murmushi kawai yayi, bai ce komai ba. Bayan an yi addu'a su nufi ɗakin su. Bayan sun ajiye alunan su, Imam ya ɗau kayan Hajiya Sa'a ya ce, "Bari na kai ma matan nan kayanta." Islam ya ce, "Yanzu haka zaka bar ni ni kaɗai a nan?" Imam ya ce, "Ko zaka bi ni ne? Mu je." Islam ya ce, "Kai, ka je kawai, kila yanzu nan za ka ga Ikiram ta zo." Islam ya ce, "To sai na dawo." Yana fitowa kuwa ya ga Ikiram a tsaye a jikin bango. Imam ya ce, "Yaushe ki zo ne?" Ta ce, "Ai tun da ku shiga ina nan a tsaye." A lokacin ne suka gaisa, ya ce, "Bari na je na dawo." Ta ce, "A dawo lafiya." Daga nan ta kwaɗa ma Islam sallama, ya amsa game da tasowa ya kwaso mata kwanukanta ya fito da su. Ikiram ta gaishe shi ya amsa, sannan ta ce, "Ina cikin damuwa ne, shi ne na zo na sanar maka sannan na nemi shawara." Islam ya ce, "Sai mun zauna kenan." Ta ce, "Eh." Jikin wata bishiya su tsaya, ta fara da cewa, "Ina cikin matsala kuma na rasa mafita." Islam ya dube ta yana cewa, "Wanne irin matsala ce take addaban kike kuwa?" Ta tari numfashin shi da cewa, "Wallahi yau ko abinci ban girka ba." Islam ya zaro ido yana cewa, "To yanzu a ina za ku sai abincin da za ku ci?" Ikiram ta ce, "Ni kaɗai nake abinci na." Ya ce, "To mutanen gidan naku fa?" Ta ce, "Kubura ce take girka musu abincin da za su ci." Islam ya ce, "Ban fahimci manufarki ba, don Allah ki fahimtar da ni, kin ji?"
Ikiram ta ɗau dukkan labarin rayuwarta ta zayyana wa Islam. Islam ya tausaya mata matuƙa, ya dube ta ya ce, "Ikiram, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri akan haƙuri. Shi mai haƙuri shine ko da yaushe yake da riba. Sannan zan yi miki alƙawarin ni ɗin nan zan zame miki garkuwa, zan zame miki uwa da uba duk lokacin da muka kasance a matsayin ma'aurata." Hawaye ne suka fara zarya akan kuncinta. Ikiram ya ce, "Don Allah ki ƙara raira min wannan waƙar ta jiya." Ikiram cikin shashakan kuka take cewa, "An sa ranar aure na nan da wata 4." Islam ya rintse idanu gami da dafe ƙirji yana cewa, "Ikiram, kin san abin da kike furtawa kuwa?" Ta ce, "Ƙwarai, ina sane." Ikiram ta ci gaba da cewa, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka zarge ni, ni ma sai jiya na san da labarin wannan babban al'amari." Islam ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Wallahi babu wanda ya isa ya miki auren dole ba tare da kin yarda ba. Ba ke kin ce yanzu karatu kike so ki yi ba?" Ikiram ta ce, "Don Allah Islam, ka kwantar da hankalinka, wannan abu ba ƙaramin al'amari ba ne, domin mahaifina ne da kansa ya sanar da ni." Lokacin da Islam ya ji haka ya ce, "Wallahi da ba duk mahaifinki ne ya sanar da ke wannan kalmar ba, da sai na nuna wa jama'a kina da ‘yanci a duniya." Lokacin da ta ji haka sai ta ce, "Daman shawaran da nake so ka bani ita ce, shin na yi masa biyayya ko na bijire masa, domin ina da wanda zai tsaya mun?" Imam ya ce, "Waye zai tsaya miki don ganin kin yi karatu?" Ikiram ta ce, "Modibo shi ne zai iya takawa babana burki akan maganar aurena." Islam ya ce, "In dai za ki bi shawaran da ni zan baki, to kar ki je ko ina. Ina nufin ki yi wa babanki biyayya, sai Allah ya baki ‘ya'yan da su ma ke ma za su yi miki biyayya. Maganar karatu kuma za ki iya ci gaba da karatunki ko a ɗakin mijinki ne da zarar ya amince." Ikiram ta ce, "Shikenan, dama ta subuce min a hannuna." Islam ya ce, "Yanzu addu'a ya kamata kawai ki kama, ni ma zan taya ki, kin ji?" Haka su ci gaba da tattaunawa har Imam ya dawo. Daga nan ne su yi sallama, Ikiram ta wuce gida, shi kuma ya rufa wa Imam baya su shiga cikin ɗaki. Imam ya dubi Islam ya ce, "Au, masoya, masoyan asali, har kun yi sallama ne don kun gana dawo?" Islam ya ce, "Ɗan uwa, an sawa Ikiram rana." Imam ya ce, "Wanne irin rana kake nufi?" Islam ya ce, "Ranar aure nan da wata 4." "To, wa za ta aura, ko dai kai ne, ɗan uwa?" in ji Imam. Islam ya ce, "Ita ma wai bata san waye babanta zai bata ba." Imam ya ce, "Kai, kaddara ta riga fata, da ka san da wannan lamari, da baka tare ta ka sanar mata ba da wannan ƙudurin naka ba." Imam ya ce, "Ni ma hakan ne yake damuna." Ya ci gaba da cewa, "Ni ya kamata na bata haƙuri, amma ita ce ta zo ta same ni take bani haƙuri har ta nemi shawara a gona. A ƙarshe na ce gaskiya duk wanda ya samu auren Ikiram a matsayin matar aure to ya dace duniya da lahira. Domin manzon Allah yana cewa mafi jin daɗin duniya shine ka sami mace ta gari." Imam ya dubi Islam ya ce, "Haƙiƙa Ikiram mace ce ta gari, samun kamarta a yanzu sai an tona a cikin mata." Islam ya ce, "Haka ne, haka Allah ya tsara, sai dai kawai mu ta da addu'a." Imam ya ce, "Ka san wani abu ne? Ɗazu ina hanya malaman makarantarmu sun kira ni, sun ce jibi ina da faifa." Islam ya ce, "Allah ya shige mana gaba, ya taimaka mana a dukkanin al'amuranmu." Imam ya amsa da amin summa amin. Daga nan su ci abinci, Imam ya yi wa Islam rubutu su nufi wajen karatu. A wannan rana Islam ya shiga mai wasali. Washe gari da asuba ya biye allansa. Bayan an yi sallah an dawo karatu, sai Islam ya fara gyangyaɗi sakamakon jiya kwana yana karatu a cikin ɗakin su. Wani gardi ne ya cika hannunsa da toka, ya dubi Islam wanda yake bacci ya ɗaga kansa ya buɗe baki. Nan take kawai ya cika masa baki da toka, ya cika masa baki da toka. Islam ya zumbur ya miƙe, ya zumbur ya miƙe domin jiya yi gaba ɗaya jijiyoyin bakinsa sun ɗaɗe lokaci guda. Ya kai dubansa gun gardin nan ya kalle shi, kawai ya kauda kansa ya jinjina kai, ya koma ya zauna ya ci gaba da karatun shi. Tun daga nan wani gardi ya kullace shi, kullum sai ya je gidan waɗakin shi ya karɓo mishi tarin wanki ya kawo mishi ya wanke, kuma ko kuɗin sabulu ba zai ba shi ba, dole shi zai cira a cikin kuɗin shi ya siya ya wanke. Gashi in ya kira yaro zai aike shi, kai tsaye yaron zai ce ba zai zo ba. Duk wannan abu da yake faruwa ko kaɗan bai taɓa zuciyan Islam ba, bai taɓa damuwa da hakan ba. Amma Imam ba ƙaramar fusata yake ba duk lokacin da wani gardi ya sa Islam aiki. Bayan watanni 2 da kwana 2 a lokacin ne Islam ya shiga izu 3. Islam ya kai izu 3 a karatun shi. Kullum sai Islam ya yi masa maganar karɓo wayansa, amma sai ya ce ba yanzu ba, sai bayan Ikram ta yi aure. Islam ya ce, saboda me ya sa haka? Islam ya ce, ina so mu ba ta gudunmawa ne domin wani abun ba ta da wanda zai yi mata. Islam ya ce, mun tara kuɗi da yawa fa. Islam ya ce, kar ka damu, nan da kwanaki 50 za mu fasa asusun, kaga sai mu irga mu ga abin da mu samu. Su ci gaba da wannan lissafi. Suna cikin haka ne wani almajiri ɗan kimanin shekaru 10 ya zo ya ce malam yana kiran Imam. Tare su jera da yaron. Islam kuwa ya ci gaba da lissafin da suke yi. Imam ya jima bai dawo ba har Ikram ta zo ta yi sallama. Islam ya ce, ina zuwa. Ya ce, sanninki da zuwa Malama Ikram. Sai murmushi ta ce, ni ɗaliba ce har yau har gobe. Islam ya ce, ina fitowa. Bai jima ba ya fito, sai ya hange ta a can a zaune a kan benci a cikin wata rumfa. Ya ƙara sagun da sallama ya zauna. Ya kiranta amsa tana cewa, yau sauran watanni 2 na daina sa ka a cikin ƙwayar idaniyan zuciyata. Ta ci gaba da cewa, Islam, ban taɓa gaya maka dalilan da ya sa kullum nake zuwa gunka mu yi fira ba. Islam bai yi magana ba, ta ci gaba da cewa, wani lokacin a gida ne ake takura mana tsangwama. A duk lokacin da na fito na sa ka a cikin ƙwayar idona, sai na ji damuwar da take damuna gaba ɗaya ta gushe. Wani lokacin kuma haka kawai sai na ji zuciyata tana muradin jin furucinka. Wato a kullum son ka ƙara huda tsokan jikina yake yi. Kullum ina yin addu'a akan Allah ya cire min son ka a cikin raina, amma bisa dukkan alamu ƙaruwa yake yi tsawon sakan zuwa minti. Ikiram ta juyo yanda fuskokin suke iya kallon fuskokin juna, ta ce, Islam, zan iya haƙura da karatuna in dai kai ne za ka aure ni. Sai a lokacin Islam ya samu damar furta wani abu, ya ce, wannan kalmar haramun ce a gare ki, domin kin san abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba. Ikiram ta ce, a kullum in na kwanta nakan yi mafarkin mun yi aure ni da kai har mun haifi tagwaye. Islam ya yi murmushi ya ce, ni ma haka ne, amma ba kya ganin dan mun sa abun a cikin ranmu ne? Ikiram ta ce, ni tsoro na ɗaya, kar baba ya aura min wanda zai hana ni yin karatu. Islam ya ce, duk wanda ya hana ki ki karatu, ni zan tsaya miki. Suna cikin haka Imam ya dawo, ya ƙaraso inda suke, ya ce, ɗan uwa, malam yana neman ka. Islam ya miƙe yana cewa, Ikiram, da yamma ma ƙarasa tattaunawan namu. Ya dubi Imam ya ce, malam ɗin yana ina ne? Yana ƙofar gida, in ji Imam. Islam ya tafi yana cewa, ka wanke min allona kafin na dawo. Imam ya ce, to ɗan uwa. Imam ya zauna inda Islam ya tashi yana cewa, amarya, na san yanzu kina nan kina lissafin kwanaki. Ikiram ta ce, ba dole na yi lissafi ba, Domin na san lokacin da zan shiga cikin hukuba. Ta haɗi wani zazzafan yawu a bakinta ta ce, "Ni a gurina waɗannan kwanakin tamkar gwal suke, saboda a kullum ina samun lokaci da zan zo mu tattauna ne da mamallakin ruhina. Mamallakin ruhina. Amma kaga daga ranar da an ce an ɗaura wannan aure, to zan shiga cikin takuri, zan shiga cikin kurkuku, zai zame min shinge, ya zame min tarko wanda zai hana ni ganin muradin raina." Imam ya dube Ikiram ya ce, "Ikiram, tun daga yanzu ya kamata ki koyi rashin ganin masoyin naki tun kafin, tun da kin tabbatar ba shi zaki aura ba." Ikiram ta ce, "Na yi ƙoƙarin hakan tun ba yanzu ba, amma na gagara, domin ba zan iya ba." Islam a'a. Imam ya ce, "Ki dage da addu'a, Allah mai karɓar roƙon bayinsa ne a kowane irin yanayi." "Haka ne," Ikiram ta faɗa ta ce, "Allah ga mu gare ka, Allah ka zame mana gata a kowane yanayi." Lokacin da Islam ya isa gun malam, gaban malam, ya duka ya ce, "Gani malam." Malam Abdulkadir ya shiru yana kallon Islam kafin ya fara da cewa, "Islamuddin, wani aiki ne na sama maka sakamakon na ga yau watanninka 2, amma baka samu gidan aikin da zaka ke zuwa kana karɓan koda 2,000 ne duk wata ba." Islam kansa a ƙasa ya ce, "Malam, wanne irin aiki ne?" Malam Abdulkadir ya ce, "A daidaita na sama maka, kullum zaka ke ba da 1,500 ne kuɗin balas, idan kuma zaka bari sai sati-sati ne, to 10,000 ne zaka kawo." Islam ya ce, "Malam, ban iya mashin ba balle a daidaita." Malam ya murmushi sannan ya ce, "Islam kenan, ai mai wuyar kawai ka fara hawa, ni da kaina zan nemo maka wanda zai koya maka." Islam ya ce, "Na gode malam." Malam Abdulkadir ya miƙa masa kin a daidaitan yana cewa, "Allah ya tsare, Allah ya sanya alheri." "Amin malam." Daga nan su je ya nuna masa a daidaitan su wuce gun wanda zai koya masa. A nan suka yi tsada, kullum Islam zai ke biyan mai koya masa ₦500. Sun tsaida lokaci daga 12 na dare zuwa ƙarfe 1, saboda haka a ranar Islam ya fara koya. Washe gari da safe Islam ya baiwa mai koya masan mashin ɗin ya fita da shi kabu-kabu. Bayan ya dawo 2,000 ya bashi, inda ya ware 1,500 na balas, 500 kuma ya ware ta na mai koya masa. Haka dai su kasance tsawon sati 2. Islam ya fara fita aiki bayan an yi sallar magariba, shi kuma wannan gayan yakan fita da safe tun safe zuwa magariba, in ya dawo sai ya bashi 2,000. Islam ya siyo musu gas na girkin abinci, sannan ya haɗo musu kayan abinci. Kullum in ya fita sai ya siyo musu kaya. Kullum idan ya fita aiki kafin 12 yakan haɗa 4,000, 3,500 da 600, wani lokacin ma yakan haɗa 5,000. Duk bayan sati yakan kai wa malam 10,000, sai ₦100n da yake warewa yakan bayar, wanda malam ya sa kowa da kowa yakan biya, wani ₦100, wani ₦50, wani ma ₦10 kacal. Lokacin da ya ga auren Ikiram yana ƙara matsowa, yana ƙara matsowa, sai ya samu Islam ya ce, "Ɗan uwa, ka shirya za mu je mu siyo gudunmawan namu yau, sannan yau ina ga za mu ƙarasa na karɓo wayata. Daga nan bayan bikin nan in an ya wuce, ina so na sama maka sana'a ko da caji ne, ya fi wannan dakon." Islam ya ce, "To ɗan uwa, zan je gidanmu mu gaisa." Islam ya ce, "A, ka gani ma ma gaisa." Cikin ƙananan lokaci su shirya su shiga cikin adaidaitan. Islam ne ya ja su domin shi ma ya iya.
Suna zuwa ya danna ham, mai gadi ya leƙo gami da cewa waye? Mai gadi ya leƙo gami da cewa waye? Imam ya fito da kansa ya ce ni ne. Da sauri mai gadi ya buɗe, Imam ya shige ya taka birki a harabar gidan. Islam ya fito ya miƙa wa mai gadi hannu suka gaisa. A lokacin ne Imam ya fito, mai gadi ya dube shi ya ce, ka guje mu tunda ka tafi, ko leƙo mu ka ƙi ka yi, kullum sai ƙanwarka ta zo ta tambaye ni shin ka zo, idan na ce a'a sai ta ce wataran za ka zo, kuma gashi ka zo. Ya miƙa masa hannu suka gaisa. Imam ya ce, Umma tana nan? Mai gadi ya ce, duka suna nan, Junaidu ne kawai baya nan, kuma ba na sa ran zai dawo yanzu. Imam ya ce, me yake faruwa ne? Ya yi tafiya ne? Kafin ya ba shi amsar tambayarsa sai ya jiyo murya ana cewa, yaya, sannu da zuwa yaya, oyoyo yaya. Da gudu ta rugo ta yi tsalle ta faɗa jikinsa, tana cewa, kullum sai na yi kuka na rasa mai share min hawaye na tsawon watanni 10 da kwana 9, sai yau na sa ka a cikin idanuna. Sai a lokacin Islam ya samu damar janye jikinsa daga nata, sakamakon ƙanƙame shi da ta yi, ya dube ta ya ce, Alawiya ƙanwar yaya Imam, ko kin san kin girma yanzu? Alawiya ta ce, to laifi ne don na rungume yayana? Islam ya ce, in ba laifi ba ne, amma shigowa cikin jama'a ba sallama laifi ne. Alawiya da sauri ta janye jikinta ta ba da rata a tsakaninsu tana cewa, daman kuna nan ne koko zuwa ku yanzu? Islam ya ce, to, tambayi yayan naki tunda ke kin makance idonki shi kaɗai ya sani, shi kaɗai kike gani. Ta yi murmushi ta yi sallama. Islam ya ce, zan amsa sallaman nan ne kawai don ya zama dole, amma ba don ke ba. Ta dubi Imam ta ce, yaya wannan kuma waye? Imam ya ce, wannan abokina ne kuma ɗan uwana ne. Ta dube shi ta ce, mun gode da kawo mana ziyara. Sannan ku da zuwa, mun gode da kawo mana ziyara. Islam ya ce, wai kana nufin Alawiya ba ta fi shekaru 15 ba? Islam ya dubi Imam ya ce, wai kana nufin Alawiya ba ta fi shekara 15 ba? Kafin ya magana Alawiya ta ce, har ka san sunana ashe? Ba ta tsaya jiran amsa ba ta ci gaba da cewa, shekaru na 15 ne ba watanni 3. Islam ya dubi mai gadi ya ce, kai, yan nan ta cika wayau. Mai gadi ya ce, yana da kyau ku shiga ku zauna domin ku huta. Alawiya ta ce, amma ba ciki ba ko? Imam ya ce, kamar ya? Alawiya ta ce, mu shiga ɗakin mai gadi sai mu ƙarisa magana. Mai gadi ya ce, ku shigo. Imam da Islam da Alawiya su zauna a bakin katifar mai gadi, inda ya tattaro masa wata tsohuwar jaka ya ce, yana cewa, Imam, ga karikitanka da kamanta da su. Islam ya ce, to mu hanzarta fa saboda kada dare ya mana ba mu je mun yi sayayyan nan ba. Alawiya ta ce, me za ku siyo ne? Islam ya yi saurin cewa, yayanki ne zai aure, shine za mu je mu yi saye-saye. Lokaci guda fara'ar fuskarta ta ɗauke tamkar wutar lantarki. Imam ya dube ta da fuskar tambaya ya ce, lafiya ƙanwata? Alawiya ta turo baki tana cewa, yanzu yaya aure za ka yi ban sani ba? Har ya buɗe baki zai magana, ya ji Imam ya ƙara cewa, yau sauran kwana 10 muna gayyatar ki zuwa gun ɗaurin auren, kuma muna mai baki haƙuri, ba mu buga aibi ba ne, shi yasa baki samu saƙon gayyatar tun wuri ba. Alawiya ta miƙe tana cewa, da gaskiya ya aure za ka yi? Da fari na yi zaton kuna tsokanata ne, amma yanzu na tabbatar gaskiya ce. Imam ya saurin riƙo hannunta yana cewa, sam ba haka ba ne, ba ni da wannan zarrar, kuma ban yi fushin da zan taɓa mantawa da ku ba, Har na aure ku ba ku sani ba. Alawiya ta dube shi tana cewa, ta ina zan fahimci wannan furucin da kake mun gaskiya ne kake sanar mu? Ya ce, ki duba cikin ƙwayar idona, za ki gane gaskiyar. Za ki gane gaskiyar lamarin. Ta jima tana kallon shi, sannan ta zauna ta dube shi ta ce, yaya, kayan waye za ku siyo? Imam ya nuna Islam ya ce, budurwarsa ce za ta aure, shi ne za mu yi mata gudunmawa. Alawiya ta ce, budurwarsa kuma shi ne zai yi mata gudunmawa? Islam ya ce, ba sai kin yi dogon bincike ba, bari na gaya miki yadda abin yake. Da fari na ganta na ce ina son ta, ita ma ta amince tana sona. To sai mahaifinta ya sa mata rana da wani. Ni kuma tun daga nan sai na ɗauke ta a matsayin ƙanwata kuma abokiyata. Wannan dalili shine yasa zan yi mata gudunmawa. Alawiya ta ce, kai, kai na daban ne. Imam ya ce, gaskiya ne, Islam aboki ne wanda babu irinsa. Ya ci gaba da cewa, ƙanwata, ina Janaidu? Alawiya ta fashe da kuka tana cewa, yaya Janaidu ya gurɓata rayuwarsa da shaye-shaye. Imam ya dube ta yana cewa, ta ya hakan ta kasance? Ta ce, wannan abu dai har da taimakon Umma a ciki. Kamar ya, ban gane ba, Imam ne ya faɗi haka. Alawiya ta ce, da fari dai bari na sanar maka da abubuwan da su faru bayan tafiyarka. Ta ɗora da cewa, ran da ka sa ƙafa ka bar gida, a ran nan aka yi wa gawar Abba sutura kuma a kai ta makwancinta. Sannan a ranar Umma ta siya wa Janaidu sabuwar mota da kuɗin kashewa da kullum take bashi in zai fita makaranta. Lokacin da Janaidu ya ga haka, sai ya daina zuwa makaranta ya fara bin gidajen karuwai. Lokacin da Umma ta gane cewa Janaidu ya daina zuwa makaranta, sai ta same shi ta yi masa faɗa, sannan ta ce za ta daina bashi kuɗin kashewa. A ran nan dai, yaya Janaidu bai fita ba, sai cikin dare. Da ya tashi ya shiga ɗakin Abba ya fara bincike ko zai samu kuɗi, ko ₦5, abin mamaki bai samu ba, amma ya ga takardun gidan nan da Abba ya baka, sannan da katin ATM ɗin nan. Lokacin da ya warware sai ya ga katin ATM ɗin a ciki ya faɗo da takardan filin nan da ya baka. Ya koma ya kwanta, ana kiran sallar farko ya tashi ya fice. Tun daga nan, tun daga wannan ranar Janaidu bai dawo ba, sai da ya wata guda bai dawo ba. To, kada dai mu manta, har yanzu muna nan a cikin wannan littafi ne mai suna A Hali Ɗaya, littafi na uku. Na yaron nan naku ma bauchi nishaɗantar da ku a kullum a koda yaushe, wato Shafi'u SS Hayin Gada Saminaka. Bai dawo gida ba sai bayan wata guda, sai da ya karar da kuɗin cikin akawun ɗin nan gaba ɗaya, sannan ya sayar da gidan nan da filayen nan wanda Abba ya baka. Imam ya riƙe baki yana mamakin yadda Janaidu ya kashe wannan kuɗi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Islam ya fahimci halin da ɗan uwan nasa yake ciki, saboda haka ya ce, wai nawa ne kuɗin da ke cikin akawun ɗin? Imam ya dube shi ya ce, miliyan 27 ne a ciki. Islam ya ce, ba abun mamaki ba ne don waɗannan kuɗi sun ƙare a cikin wata ɗaya. Ba kun ce yana shaye-shaye kuma yana bin mata ba? Alawiya ta ce, haka ne. Kwanan nan ma aka kama shi da koken a jikin shi, sai da a yi ta'adin, sai da ɓannatar da kuɗi ba kaɗan ba sannan a samu belin shi. Kuma maimakon ya daina, yaya, sai dai abin da ya ci gaba. Imam ya ce bai daina ba, amma lamarin yaya Janaidu sai dai addu'a kawai. Wani lokacin in ya fita baya dawowa sai sati ɗaya. Umma ta yi masa faɗan, ta yi har ta gaji. Imam ya numfasa ya ce, Umma tana ciki ne? Alawiya ta ce, eh, tana ciki. Ya dubi Islam ya ce, ɗan uwa, tashi mu je mu gaishe ta. Alawiya ta ce, a'a yaya, kar ku je. Saboda me? Ya tambaye ta. Ta ce, Umma ba za ta saurare ka ba a yanzu, amma nan gaba da kanta na san za ta neme ka. Ya ƙara cewa, saboda me? Ta ce, a yanzu duk abin da Janaidu yake yi, cewa take yi kai ne kai masa baki, kuma har a yau bata canza maka sunayen nan tagwayen nan da take yawan kiranka da su ba.
Islam ya ce, "Tagwayen suna kuma ya suke?" Alawiya ta ce, "Ba zan iya furtawa da kaina ba, ga mai gadi nan kullum yana jin irin maganganun da take yi." Islam ya dube shi yana cewa, "Mai gadi, gaya min tagwayen sunan da Umma take kiran Islam da shi." Mai gadi ya dubi Imam ya ce, "In ce dai baƙonka ba ɗan sanda ba ne?" Imam ya ɗaga masa kai alamar e. Mai gadi ya ce, "A kullum da daddare misalin ƙarfe 12 sai ta fito nan ta tambaye ni shin Janaidu ya shigo? In na ce bai shigo ba sai ta fara tsinuwa ta uwa ta uba. Da fari na yi zaton cewa zagin da take yi sai nake zargin ko da Janaidun take yi, domin cewa take yi ɗan banza, ɗan tasha, ɗan karuwa, haka rayuwarka za ta ƙare kana tsince-tsince a cikin duniya." Islam ya ɗaga masa hannu yana cewa ya isa, ya dubi Imam ya ce, "Tashi mu tafi, wata rana ma dawo." Ran sha ɓace ya yi furucin, saboda haka ya dubi Alawiya ya ce, "Ƙanwata, sai mun ƙara waiwayanku." Alawiya har ta buɗe baki, Islam ya daka mata tsawa, ta yi shiru, ya sa hannu ya riƙo hannun Imam har jikin a daidaita sahun. Alawiya ta biyo su. Tana so ta buɗe baki ta ce yayan nata ya bata koda lambar wayansa ne, amma tana tsoro. Haka Islam ya ja a daidaita sahun nan su fice da gudu tamkar za su tashi sama. Har su isa kasuwar Sabon Gari babu wanda ya yi wa ɗan uwansa magana. Imam ne ya yi ƙuru ya ce, "Ɗan uwa, a ina za mu yi fakin ɗin mashin ɗin, za mu yi fakin ɗin a daidaita sahun?" Islam ya juyo su haɗa ido, sai a lokacin ne Islam ya lura hawaye ne ke kwaranya a cikin idanun Islam. Nan fa Imam ya fara ba Islam haƙuri, bai tsaya a ko'ina ba sai a bakin wani katafaren shago inda su shiga su fara ɗiban kaya kamar haka: sarƙa, warwaro da ɗinkunnaye da agogo, sai mayukan shafawa da kayan kwalliya, takalma haɗi mai haɗe da jaka. Ya ɗau biyu ga after dress guda biyu, kayan bacci kala biyu, ƙananun riguna guda biyar, sai rigan mama guda biyar, ƙananun wanduna guda biyar, atamfofi guda shida, shadda guda shida, lace guda uku, kamfa. A taƙaice dai akwatuna biyu suka haɗa, inda su kashe kuɗi kimanin ₦160,000. Daga nan su wuce shago na gaba inda kuma nan robobi ake sayarwa, inda su sai randar ruwa da butoci su haɗa da cokula da fulet-fulet. A nan kuma sun kashe kuɗi ya kai kimanin 11,000. A ƙarshe duk wannan abu da yake faruwa, Imam bai ce komai ba sai mamaki da zuciyarsa take masa. Wani shagon suka nufa daga nan, inda su sai labulayen ƙofa guda huɗu, sai wanda ake sawa a jikin bango, a jikin bangon ɗaki, shi kuma ya sai na bango takwas, sai rigar fulo inda ya sayi dozin biyu. A nan kuma sun kashe kuɗi ya kai kimanin 14,000. A lokacin ne Islam ya tambayi Imam, "Shin ɗan uwa, me za mu siya mata ne da kuɗin nan namu?" Imam ya ce, "Duk wannan kayan da ka siya kana nufin baka taɓa wancan kuɗin ba?" Islam ya ƙariso kusa da Imam ya ce, "Ɗan uwa, 200,000 muka tara, kuma na yi mata alkawarin ni ne zan yi mata kayan lefe domin sadaka babanta ya ce zai ba da ita. Har yanzu fa ina mai tabbatar maka cewa Ikiram bata san wanda babanta zai bata ba. Sannan a tunanin da nake yi, kishiyar uwarta ba za ta sai mata komai ba. Shine na yanke shawaran cewa zan yi mata kayan ɗaki iyaka ƙarfina." Imam ya rungume shi a jikin shi yana cewa, "Ɗan uwa, ka sai duk abin da ya dace, duk abin da ka siya kawai, duk abin da ka ga yayi kawai ka siya.
Ni ina goyon bayanka. Islam ya ce, ni ina ganin kamar kayan gado ya kamata mu siya, amma kar sai mun siya kuma babanta ya siyo mata. Imam ya ce, to ba sai mu bari mu ga zuwan lokacin ranar ɗaurin auren ba? Islam ya ce, haka za a yi, yanzu mu tafi da wannan kayan gida. Imam ya ɗauko wasu, shi ma ya ɗauko wasu, ga ɗan dako wanda su ɗauka, ya ɗauko musu ragowan har zuwa wurin a daidaita sahunsu. Bayan sun sallami ɗan dakon ne su shirya kayan gaba ɗaya a cikin a daidaita sahun, Imam ya jawo su har gida, har ƙofar ɗakin, har ƙofar shagonsu ya tsaya, sannan tare su kwashe kayan su shigar da shi cikin ɗakin nasu. Daga nan su ɗau allunan su suka nufi gun karatu. Zuwa yanzu Islam yana ilaihi yuraddu ilmu sa'a, shi kuma Imam yana walawannana. Kuma tun da ya fara zuwa wajen zana faifansa duk mako sai ya je sau ɗaya, wani lokacin kuma sau biyu. Bayan an yi sallar magariba ne Islam ya zaro jiki ya zo gurin suyan auren Ikram, inda yake gaya mata abubuwan da ya siyo mata. Sannan ta masa godiya, ta masa godiya, ya ce bari na samo yaro wanda zai ɗauko miki ya kawo miki kayan. Ta ce a'a, ka bar shi a gunka, bayan an ɗaura aure sai ka fito min da su. Ya ce saboda mene? Ta ce ina so ne na ga kayan da mahaifina zai siya min a matsayina na ‘yarsa. Islam ya ce shi kenan, yau dai sauranki kwana 10 ko? Sauran mu kwana 10 mai ban kwana. Ikram ta ce ni dai ina zuba ido, sai a ranan, sai na ga ranan ta zo tukun sannan zan daina mamakin da nake yi. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, in ji Islam a gare ki. Ta ce amin dan nabiyur rahamati. Daga nan ya koma masallaci don gabatar da sallar isha. A wannan ranan sai bayan sallar isha sannan ya fita gurin aiki, kuma ƙarfe 1 ya dawo gida. Cikin kwanaki 10 ne ya je karɓo wayansa. A ranar ɗaurin aure da ta zo, ya je ya karɓo musu ankon da ya ɗinka musu shi da ɗan uwansa Imam. Mutanen Dawaki sun zo, Asabe da Lamimi Modibo da ɗan uwansa Harɗo da matarsa Delu. Mansura ta tura Kubura ta je Dawaki, ta je Kabuga ta ɗauko Jummai. Shi ko Malam Ado sai dai ce Allah ya sanya alheri. Ita kuma Ikram tun safe take ƙoƙarin son daga Islam a cikin ƙwayar idonta, amma an hana ta fita. Gashi ba ta da waya wanda balle ta kira Imam ta ce ya haɗa ta da shi. Maganar sadaka za a ba da ita kuwa gaba ɗaya ya baza gare. A tsofaffin samarinta kowa ya yi wanka ya sanyo ƙuradakansa ya taho gurin ɗaurin aure, zuciyarsa cike da sa ran shi ne za a ba auren Ikram. Misalin ƙarfe 11:30 jama'a sun cike ƙofar gidan Malam Mansur. Mafi yawansu daga ciki almajirai ne. Malam Abdulkadir ya yi gyaran murya ya ce, ni ne waliyin wannan ango. Malam Mansur ya ɗau ‘yarsa ya bani sadaka. Ba za mu ce ba ma son sadaka ba, amma ni a matsayina na waliyin wannan yaro ga 50,000 kuɗin sadaki. Mansur ya sa hannu ya karɓa kuɗin yana cewa a yi a yi a ɗaura auren nan saboda wasu jama'an suna da uzuri. Liman ya fara da salatin Annabi goma goma. Bayan ya yi huɗuban ɗaurin aure, hankalin kowa ya koma kan Malam Liman, kowa burinsa ya ji waye mai sa'ar da ya samu Ikram a matsayin mata. Islam suna zaune a can gefe shi da Imam, sai ya ji Liman yana cewa daga yau Ikram ta zama mata a gun mijinta Islamuddin. Kan sadaki 50,000 Islamuddin ya biya lakadan ba ajalan ba. Daga yau ci da sha, tufafi, ilimantarwa da kuɗin magani in ba lafiya ya bar wuyan Malam Mansur ya koma kan Malam Islamuddin. Imam ya miƙe saboda murna kawai.
Sai ga ɗan uwan nashi ya sulale a ƙasa. Imam ya hau salati yana jijjiga Islamuddin a wajen ɗaurin auren, saboda ruɗewar da Islam ya yi gaba ɗaya sai rasa ma abin da zai yi. Jama'a kuwa sai su koma gulma, sai ga can an haɗa kai ana kuskus, can ma sun ture, wasu suna cewa ya yi zaton shi za a ba sai ya ji an ba wani, wasu kuma cewa suke yi abun ne ya zo masa kwatsam, bai yi zaton shi za a ba ba. Malam Abdulkadir ne ya zo ya yayyafa wa Islam ruwa, ya buɗe ido yana cewa, "Imam, mafarki nake koko zahiri ne?" Malam ya sa hannu ya tallafo kansa yana cewa, "Ba a yin mafarki a farke, Islam." Islam ya ce, "Zahiri ne kenan." Malam ya ce, "Ba kokwanto." Islam ya ce, "Akwai matsala. Da kun sanar da ni kafin a ɗaura auren nan, da ba za a ɗaura shi ba. Saboda me?" Malam ya tare shi da cewa, "Dama Imamuddin ya gaya mun ba za ka amince ba, domin karatu kake so ka yi, shi yasa ban sanar maka ba tun wuri, sai na samu a daidaita na baka. Kuɗin balas da kake kawo min da shi ne na biya maka sadaki, sannan na karɓa maka hayan gida guda na tsawon shekara 3. Akwai kuɗi makaranta da ake karɓa, in baka manta ba akwai naira ɗari ɗari da kake kawowa na kowa wanda yake kawowa kullum, wani naira 100, yaro naira 10, wani naira 20, wani 50, da masu 100 kamar kai. Zuwa yanzu wannan kuɗi ya kai naira 90,000. Zan damƙa maka ka je kasuwa ka siyo muku kayan abinci wanda za ku riƙa kalace da shi." Ƙwalla ce ta ciko idon Islam, ya dubi malam ya ce, "Matsala ta ɗaya ne, ta ya zan tinkari iyayena da wannan maganar?" Malam ya ce, "Dole ka damu, mantawa na yi ban tambaye ka maganar iyayenka ba. Yanzu dai in a kwana biyu sai ka tashi ka samu lokaci ku tafi tare, kai ɗansu ne, ka san ta yadda za ka rarrashe su, ka shawo kansu har su amince maka." Islam ya ce, "Shikenan malam, ba komai, komai ya wuce, na san yadda zan yi. Yanzu ina ne gidan da za mu zauna ɗin yake?" Malam ya ce, "Ai ba wani waje ba ne can mai nisa, gidan da kuke ne, ciki akwai ɗakuna guda huɗu ciki da falo, sannan akwai ɗakuna huɗu mu haɗu a falo. A kowane ɗaki yana da bayi, sannan akwai ɗakin girki guda biyu a cikin gidan." Islam ya ce, "Mun gode malam." Ya dubi Imam ya ce, "Ka taya ni godiya." Ana cikin haka ne, suna cikin wannan lamari ne su jiyo ihu daga gidan amarya, wai amarya ce ta faɗi ta suma. Hankalin mamanta ya tashi, ma'ana kakan mahaifiyarta. Kubura da Mansura kuwa addu'a suke yi alasa ta mutu ne. Jummai tana zaune ba in ba muddin ta buɗe baki haushin kare ne zaka ji yana fita kamar haka, wan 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 wan. Lamimi ce ta samo ruwa ta yayyafawa Ikram. Ta yayyafawa amarya Ikram. Haka ita ma ta farfaɗo tana sumbatu kamar yadda angon nata yake yi. Misalin ƙarfe 4 amarya ta aiko ƙaramin ƙaninta ma'ana Kabir zuwa gun Imam. A tare ya same su shi da angon, ya ce, "Anti ce ta turo ni, ta ce tana so ta magana da ankul." Imam ya ce, "To me take ci na baka na zuba ne? Yau ɗin nan fa za mu kai su gidansu mu bar su. In cinye junansu za su yi babu wanda zai ce masu ƙala." Islam ya dube shi yana cewa, "Dan Allah wannan wace irin kalma ce? Ka bar yaro a tsaye baka ce masa komai ba." Da Islam ya ji haka sai ya ɗau wayarsa ya ba Kabir. Kabir ya karɓa ya bi hanya yana tafiya yana daddannawa. Lokacin da ya kawo wa Ikram wayar, ta karɓa nan ta fara binciken lamban angon nata. Tana cikin dubawa ne ta ga kira ya shigo, ta karanta sunan a cikin ranta kamar haka, "My bros."
Ta ce, "Abokina?" Ta kama ta kai wayar kunnenta game da sallama. Ya amsa, ta lumshe ido sakamakon sanyin da ta ji ya ziyarci zuciyarta. Shirun da ta yi shine ya sa ya samu damar yi mata tambaya kamar haka: "Lafiya kuwa?" Ta numfasa ta ce, "Ƙalau, muryarka kawai nake son ji, sannan ba mu san gidan da amarya za ta nufa ba daga gidansu." Islam ya ce, "Kar ki damu, zan turo miki da adireshin yanzu." Yana yankewa ya tura mata, ta karanta, ta nanata, ta ƙara tisawa. Kira ne ya ƙara shigowa a karo na biyu, lambar ɗazun ne. Tana kamawa ta kara wayar a kunnenta. Ya ce, "Ina fatan kin gane adireshin." "Eh, na gane mana. Ina gidan da kuke ciki ne yanzu?" "Ƙwarai, haka ne," in ji Islam. Ta ce, "Shikenan, sai an jima." Daga nan amarya ta tattara ƙawayenta ta sanar musu da gidan, saboda haka su ɗau kayanta su je su fara shirya mata. Babu abin da Mansur ya siya wa Ikram, daidai da cokali bai siya ba. Kakannin mahaifiyarta su ne suka siya mata gado da kayan kwanuka da tukwanen girki. Haka su je su shirya mata kayan ɗakinta gaba ɗaya. Bayan sallar isha, mamanta Asabe da Lamimi suka same ta suna yi mata faɗa akan ta bi mijinta. In bai yarda da karatunta ba, ta yi haƙuri ta zauna ta nemi aljanna a ɗakin mijinta. Ikiram ta ce, "Insha Allahu ba za ku taɓa jin kanmu ba. Zan kasance mai yi masa mai biyayya ga mijina. Duk abin da na ga baya so, zan yi ƙoƙari na ga na fi shi ƙin abin, na fi shi ƙiyayyar abin a zuciyata. Duk abin da na ga yana so kuwa, zan yi ƙoƙari na ga na fi shi son abin." Lamimi ta ciro zobe a yatsan hannunta, ta kamo hannun Ikiram ta sa mata zoben a ɗan yatsanta, ta ce, "Allah ya baku zaman lafiya." Daga nan Ikiram ta fashe da kuka. Ƙawayenta ne su tafi da ita su kai ta gidanta. Kubura ma ta bi su don ta gano gidan mijin nata. Misalin ƙarfe 8:30 su Islam su shiga cikin gidan. Shi da Imam ne ya yi musu sallama. Bayan an amsa su shiga cikin ɗakin. Su uku ne a cikin ɗakin. Har a lokacin Ikiram kuka take yi. Imam ya ce, "Waye ya taɓa mana amaryanmu a cikin wannan babbar rana mai cike da tarihi da farin ciki?" Wata daga cikinsu ta ce, "Kukan rabuwa da iyaye ne, kuma kukan na farin ciki ne." Imam ya yi murmushi ya ce, "To, ku zo mu ba su guri ko ya samu rarrashin amaryar tasa." Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Cap, in ka ga mun bar nan, to an ba mu kuɗin siyan baki." Imam ya ce, "Nawa ne kuɗin siyan bakin?" 50,000, in ji mai maganar. Imam ya ce, "Waye zai ba ku wannan kuɗin a cikin wannan lokaci haka?" Wanda ta fara maganar ta ce, "Wanda ya damu da ita." "Cabɗi, aiko kun taro match," in ji Imam. Islam ya dube su, ya dubi ɗan uwan nasa ya ce, "Ka kwantar da hankalinka ɗan uwa. Ikiram ta fi ƙarfin haka a gurina." Sai a lokacin ɗayar wanda bata yi magana ba tun da su shigo ta ce, "A bamu ko kuma mu koma da amaryarmu." Islam ya murmushi ya zira hannunsa a cikin aljihu. Imam ya buɗi baki. Imam ya dubi mai maganar sai ya ga ashe Kubura ce ƙanwar amarya Ikiram. Har ya buɗi baki sai ya ji Islam yana cewa, "Ga 70,000, in kun ɗau 50,000 naku sai ku riƙe 20,000 ɗin ladan ba amarya ta dariya da kuka yi." Jikinsu a sanyaye, lokaci guda jikinsu ya yi sanyi, sai a lokacin suka yi idonsu kan amarya wanda take ta faman sharara dariya, wato mai kuka kuma sai ya koma dariya.
Kubura ce ta sa hannu ta karɓi kuɗin. Imam ya ce, "To ‘ya'yan tsaki, an watsa muku tsaba kenan, yanzu kuma sai a tashi a fice, ko?" Dukansu ukun su fito jikinsu su nannaɗo tsummokaran jikinsu su yi waje. Suna mamakin a ina ne Islam ya samo wannan kuɗi masu ɗumbin yawa haka, har akan wannan yarinya zai ba su. Bayan sun fice, Imam ya dubi amarya ya ce, "Na san ɗan uwana ya yi dacen samun mace mai ilimi da tarbiyya. To, ina mai sanar da amarya cewa ita ma ta yi sa'an samun miji kyakkyawa mai farar zuciya. A ƙarshe ina so na ce ku riƙe haƙuri kuma banda yawan fushi." Ya juyo yana cewa, "Ni zan fice, sai da safe ango da amarya, sai na zo cin ragowar kaza wanda a rage." Yana fita ya ja musu ƙofan ya wuce. Sai a lokacin ne Islam ya ajiye ledojin da ke hannunsa ya zauna a ƙasa sakamakon ba kujera a cikin ɗakin. Ya kai kallonsa kan Ikiram wanda ta lulluɓe fuskarta a tsakiyar gado. Ya ce, "Ina so," ya ce, "Malama Ikiram, ina so na magana da ke, muhimmiyar magana ce." Ya ɗan yi shiru na ɗan tsawon lokaci sannan ya ce, "Shawara ce, amma in ta yi shikenan, in ba ta yi ba shikenan." Ikiram ta ce, "Ina jin ka mijina." Islam ya ce, "Kin haƙura da ci gaba da karatun naki ne ko kuwa?" Ta ce, "In ka amince zan ci gaba, in kuma ba ka so zan haƙura, zan ajiye damata, domin yi maka biyayya a yanzu ya fi komai nawa mahimmanci a gare ni." Islam ya ce, "Ni ma damata ɗaya ne, kuma in mu kasance a matsayin ma'aurata da muke zai iya rusa min komai." Ikram ta zaro ido tana jiran ta ji abin da Islam zai furta. Bayan ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ina so mu kasance a matsayin ma'aurata kamar yadda kowa ya sani, amma ba tare da wani abu ya shiga tsakaninmu ba." Ikiram ta ce, "Anya, kana ganin ba zan shiga cikin haƙƙinka ba?" Ya yi murmushi ya ce, "Ko kaɗan matata, ni ba abin ji ba ne kamar ke." Ikiram ta ziro ƙafofinta ƙasa, ta zo gabansa ita ma ta zauna tana cewa, "Na gode, na gode, tabbas damata za ta cika." Ta dube shi tana cewa, "Zan maka biyayya iyakar ƙurewar rayuwata. Komai ka saka ni zan yi maka biyayya." Islam ya ce, "Yanzu sallah ya kamata mu yi, sannan mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan farar ranar." Tare su jera zuwa waje su yi alwala sannan su dawo. Raka'a biyu suka yi sannan su fara addu'o'in Allah ya ba su zaman lafiya, sannan ya kauda musu da idan maƙiya da mahasada. Islam ya ce Ikiram ta hau gado ta kwanta, shi kuma zai kwanta a ƙasa. Haka su kwana kowa yana sake-sake a cikin ransa. Lokacin da Islam ya ji an yi kiran sallan farko, sai ya tashi ya yi alwala ya fita masallaci. Sai a lokacin Ikram ta samu damar jawo ledojin nan da Islam ya shigo da su. Tana buɗewa ta yi arba da dakwalan kaji guda uku a ciki, ɗayan ledan kuma kayan shayi ne a ciki. Tashi ta yi ta je ta ɗauko filet inda ta saka guda a gabanta, ta far mata kafin wani lokaci saura ƙashishuwa kawai ta bari. Sai a lokacin ta tuno ashe fa tun safe rabanta ta sa wani abu a cikin bakinta. Saboda haka ta fita ita ma ta yi alwala domin ta ji ana haramar miƙewa sallah. Ta samu damar samun jam'in ko raka ɗaya ba ta rasa ba. Bayan an idar da sallah ne ta fara kwaranya addu'a. Bayan ta shafa daga nan ta faɗa kicin, ruwan shayi ta ɗora. Bayan ta kammala ta zubo a cikin filas ta zo ta zauna tana zaman jiran angon nata. Shi kan mutumin nata lokacin da Ya haɗu da ɗan uwansa amininsa Imam, sai fara tsokanansa yana cewa, "Ango, ka sha ƙanshi, ya na ganka yanzu, ko dai ta koro ka ne?" Islam ya harare shi, bai ce komai ba. Imam ya ci gaba da cewa, "Ai kai na ga angwaye makara suke, amma ban da kai." Imam ya murmushi ya ce, "Kana nufin nima zan bi sauran shagalallun mutane ne na shagala?" Imam ya ce, "Ba da bakina ba." Bayan sun yi sallah sun yi addu'a, Islam ya ɗau allonsa shi kuma ya kama karatu. Imam kallon shi kawai ya tsaya yana yi, amma bai ce komai ba. Bayan ƙarfe 7 malam ya fito daga cikin gida, shi ma ya yi mamakin ganin Islam a kan gargari, amma bai masa magana ba. Bayan an yi addu'a, su jera Islam da Imam su je su gaida malam. Malam ya dube shi ya ce, "Ango, na baka hutu na sati 2 daga yau." Islam ya yi murmushi ya ce, "Malam, jiya mun zauna mun yi magana ni da amaryar tawa, mun yanke shawaran komai, ita ma nan da kwanaki 2 za ta ci gaba da karatunta, za ta ci gaba da zuwa makaranta." Malam Abdulkadir ya ce, "Shikenan, tunda kun tattauna tsakaninku, ni ba zan shiga maganar da tafi ƙarfina ba, ku tashi ku je, Allah ya yi muku albarka." Imam Sujero yana cewa, "Jiya malam ya ban 90,000 ɗin nan, sai ka samu lokaci mu je mu siyo abincin." Islam ya ce, "Bari mu ƙarasa gida mu zauna mu yanke shawaran abin da ya kamata a siyo." Imam ya ce, "Da ni?" Islam ya ce, "A'a, ba da kai ba, da matar gidan." Wato lokacin da Ikiram ta kammala dafa ruwan shayin nan ta zauna tana jiran farin cikin nata, ta ji shiru bai shigo ba, sai ta ji bacci ya fara kama ta, saboda haka ta tashi ta dafa ruwan wanka ta shiga ta watsa, sannan ta yi kwalliya ta canza suturan da ke jikinta, ta koma gado ta kwanta har bacci ya mata wawan sura, angon nata bai shigo ba. Lokacin da su zo za su shiga cikin gidan, sai Imam ya ce, "Yaushe ne za mu shigar da wannan akwatunan?" Islam ya ce, "A mu ɗibe su kawai yanzu." Imam ya buɗe ɗakin nasu su ɗauko akwatunan duka. Tun daga zaure suke kwaɗa sallama amma babu amsa. Lokacin da su ƙaraso ƙofar ɗakin sai Imam ya tsaya, shi kuma Islam ya shiga cikin ɗakin. Kai tsaye ya wuce can ciki inda ya yi arba da ita tana faman sharara bacci. Bacci mai daɗi ya sure ta. Sallama take ji ana yi sama-sama. Ikiram ta amsa bayan ta buɗe ido ya ce, "Tun daga zaure muke kwaɗa sallama, ashe bacci kike yi?" Ikiram ta yi murmushi ta dube shi ta ce, "Tun da na yi sallah nake jiranka baka shigo ba, gashi babu abinci a cikin gidan, shine na haɗa mana shayi, na zo kuma na kwanta." Da ya ji haka, don jiya ban samu na yi bacci ba, ya ce, "To taso, yanzu da Imam mu shigo, daman so muke mu yi shawaran abun da ya kamata mu siyo na kayan abincin." Ta taso tana cewa, "Ai duk abin da ku yanke daidai ne." Su jero zuwa cikin falon. A lokacin ne Islam ya ce Imam ya shigo. Ikiram ta yi matuƙar farin cikin ganin kayan da su siyo mata. Ta ɗibo musu, ta samu kofuna da yawa. Ta samu kofuna, ta tashi ta je ta ɗibo musu kofuna, ta haɗa musu shayi mai kauri. Imam ya ce, "Ina ragowan kazan da na ce a aje min, zan zo su ɗi." Ikiram ta yi murmushi ta ce, "Bari na ɗauko maka." Gaba ɗaya ta ɗauko ta aje a gabansa.
Sannan ta wuce ta ɗauko filet guda biyu, inda ta zo ta ciro kaza guda ta saka masa a gaba, shi ma Islam ta saka masa guda. Islam ya yi matuƙar farin ciki, ya ji daɗin hakan da ta yi. Bayan sun cika cikinsu ne, Imam ya dube ta ya ce, "Ikiram, na tambaye ki akan abin da ya kamata mu siyo, amma baki magana ba, baki ce komai ba." Ikiram ta ce, "Ku je, duk abin da ku zo da shi ni mai sarrafawa ne." Imam ya ce, "Allah ya miki albarka." Shi ma abin da ya furta kenan. Ikiram ya ce, "Allah ya miki albarka." Ita kuma cewa ta yi amin. Su tashi sai kasuwar Sabon Gari, inda su haɗo mata abinci kala-kala, ko ₦5 ba su rage ba a cikin 90,000 ɗin nan. Sannan Islam ya siyo mata kujeru masu kyau saiti guda, inda ya haɗo da makeken sif mai ƙofofi biyar, sannan da ƙaton miro. Daga nan su dawo gida, Ikiram ta yi matuƙar mamakin ganin abincin nan da su siyo. Su da kansu su jera mata kujerun a cikin falon nata, sun yi matuƙar haskaka falon domin yanayin kalansu da kyawunsu. Bayan kwanaki 2, Ikiram ta ci gaba da zuwa makaranta, shi kuma Imam zama suka yi su yanke shawarar sana'ar da ya kamata ya kama, inda su tsaida maganar Islam zai ba shi jarin 200,000, zai fara sana'ar gwanjo. To bari mu koma mu ji ya su Kubura suke. Lokacin da su fito daga gidan Ikiram bayan sun kaita, tambayoyi ne suka yi mata fal a cikin makunshin faifan bayanan zuciyarta. Saboda haka da zuwa gida ta samu babarta Mansura take zayyana mata kamar haka: "Umma, dama baba ya san almajirin nan mai kuɗi ne, shi yasa ya ɗau Kubura ya bashi." Mansura ta ce, "Me kike nufi? Wai kina nufin mijin Ikiram ba nakashashe ba ne?" Kubura ta ce, "Cap, mutumin da mu so mu ci mai mutunci, mi masa rashin mutunci a gaban koɗaɗɗiyar matar tasa, amma sai ya ba mu kunya? Sai da ya ba kowa mamaki a cikinmu." Haka kowace magulmaciya, kowace guntuwar magulmaciya ta fito kunshe da kunya a zuciyarta. Mansura ta kai hannunta kan sandanta tana cewa, "Me yake faruwa ne?" Kubura ta ce, "Lokacin da muka yi Ikiram bayan angwayen sun shigo, sai mu ce kuɗin siyan baki 50,000 ne, in ba haka ba mu tafi da amaryar." Kubura ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Umma, kin san nawa angon ya biya kuwa ya bamu?" Mansura ta ce, "A'a, ba sai kin faɗa ba. 70,000 ya bamu, ya ce mu ɗau 20,000 ɗin ladan ba amaryarsa da muka yi dariya." Mansura ta ce, "Jar uban nan kai, daman haka abun yake? To bari uban naki zai zo ya same ni. Ai dole sai an raba auren nan, dole auren nan ma ya mutu." Kubura ta yi murmushi ta ce, "Umma, idan ya sake ta sai a ɗaura auren shi da ni." Mansura ta ce, "Kina son shi ne?" Kubura ta faɗa jikin baban nata tana cewa, "Sosai ma Umma." Mansura ta ce, "To baban naki ya dawo sai mu yi magana, amma ba zai yi miki aure yanzu ba domin baki isa ba, baki isa aure ba." Kubura ta zaro ta turo baki ta ce, "Umma, yanzu ban isa ba aure ba kenan?" Mansura ta ce, "Kwata-kwata shekarunki nawa ne? 14 ne fa. Kuma na san mahaifinki ba zai miki aure ba sai kin kai shekara 18." Kubura ta yi shiru tana tunanin mafita, a ƙarshe ta ce, "Umma, tunda ban isa aure ba yanzu, to kada a raba auren Ikiram da mijinta, domin in ya sake ta ma yanzu zai iya auren wata kafin lokacin nawa ya yi." Ta ci gaba da cewa, "Mu jira nan da shekara 3, kafin nan zan san hanyoyin da zan bi na cusa kaina a gun mijin nata."
Mansura ta ce, "Shikenan ‘'yata, amma ki kula, kin ji?" "To, Umma," in ji Kubura. Tun daga wannan rana Kubura take shiryawa ta kwalliya tsaf-tsaf sosai, ta kwalliya sosai. Da zarar ta ga an yi sallar la'asar sai ta nufo gidan antin nata, domin ta san a lokacin ne Islam yake shigowa gida ya yi wanka kafin ya ɗau mashin ɗinsa, kafin a dawo masa da mashin ɗinsa shi ma ya fita aiki. Bayan kamar watanni 2 da yin aurensu, Islam ya fahimci ƙudurin ƙanwar matarsa a kansa, saboda haka ne wata rana ya siyo musu ƙananan zobuna mai ɗauke da sunayensu a jiki. Bai ba su ba sai ran da ya ga Kuburan ta zo gidan nasu, sannan ya ɗauko zobunan ya damƙa wa kowace a hannunta. Kubura ta ji daɗi matuƙa da wannan kyauta da Islam ya mata, saboda haka duk lokacin da ta zo gidan in Islam baya nan sai ta yi wa Ikiram habaici. Lokacin da Kubura ta ga an shafe shekaru 3 sai ta fara bin Ikiram har cikin makarantarsu. A lokacin ne takardar sakamakon Islam ta fito, ta yi kyau sosai, ya fara neman aiki amma sai aikin ya ƙi samuwa. Saboda haka ya ƙara mai da hankalinsa kan sana'ar gwanjon da yake yi. A shekarun Islam ya sauka, shi kuma Imam ya samu nasarar yin sauka ta biyu. A lokacin ne su fara satu tare domin kowa yana da tilawa a kwanyar kansa. A lokacin ne Kubura ta haɗa babban shiri domin cikar muradin ranta. A ranar 1 ga watan Januwari shekara ta 2007, makarantar su Ikiram ta haɗa muhimmin taro domin yaye manyan ɗalibai wanda ya haɗa har da Ikiram ɗin. Musamman Kubura ta yi hayan samari guda biyu ta shirya musu abubuwan da za su yi kamar haka. Ta ce, "Faisal, so nake yi idan waje ya cika jama'a sun taru, sannan kowa ya hallara, ku kira wannan lambar." Faisal ya ce, "Lambar wace ce?" Ta ce, "Lambar antina ce Ikiram, amma ba kowa yake da lambar ba." Ta ci gaba da cewa, "In kun kira ta ku sanar mata cewa mijinta ne ya samu azin. Idan ta zo sai ku san yadda za ku yi ku riƙe ta da surutu. Ni kuma lokacin idan mun jero da mijin nata, abin da nake so shine da zarar kun hango mu sai ku fara kukan ƙarya kuna cewa ku gaskiya ba za ku iya cin amanar aure ba, don mijinki baya iya biya miki buƙata shine za ki zo ki same mu, to mu ba maciya amana ba ne." Haka Faisal ya ce, "An gama, amma nawa za ki ba mu? Shin me za ki ba mu in an kammala aiki?" Kubura ta ce, "Ba ni da kuɗi gaskiya, amma zan mallaka muku kaina na wuni guda." Faisal ya kalli abokinsa su tafa game da shewa, sannan Faisal ya ce, "Ɗan uwa, za mu raƙashe wannan ranar." Islam bai samu damar kai Ikiram makaranta ba da kansa domin rubutun da zai yi, rubutun allon shi da zai yi. Tun 11 ya sa ta a tasi, shi kuma sai bayan la'asar zai je ya ɗauko ta in an kammala taro su dawo gida. Bayan ya shirya yana fitowa sai ya ga Kubura a jikin mashin ɗinsa a tsaye. Ya dube ta ya ce, "Lafiya ƙanwata?" Kubura ta ce, "Daman wata kyauta ce zan kai wa antina, shine nake so ka rage mun hanya." Islam ya ce, "Ni ma can zan je, can na nufa, shiga mu je." Tana shiga ta tura wa Faisal cewa ga mu nan mun taho hanya. Faisal yana karantawa ya kira Ikiram ya gaya mata ta zo nan bayan kilas yanzu, mijinta ya samu azin a hanyarsa na zuwa nan. Saboda gigicewan da Ikiram ta yi, ko gwada lambar mijin nata ba ta yi ba, Ta taso ta nufo bayan kilas ɗin kai tsaye. Faisal yana zaune yana suna tattaunawa da abokin nasa, Ikiram ta ƙariso a gigice. Faisal ne ya fara miƙewa yana tambayar ta lafiya. Ikiram ta ce, "Ba ku ne ku kira ni ba?" Abokin Faisal ɗin ya miƙe yana cewa, "Sun ɗan zagaya nan baya, amma yanzu za su dawo, ki zauna ki jira su mana." Ikiram ta zaro wayarta ta gwada namban da su kira ta, amma sai ta ƙi shiga. Saboda haka sai ta samu guri ta zauna. Ta kai kimanin mintuna 15 amma ba su zo ba. A lokacin ne su Islam su ƙaraso sikul ɗin. Su jerowa su yi suna tattaunawa da Kubura kai tsaye, suna tattauna irin ƙoƙarin antin nata a makarantan. Kai tsaye ta nufo da shi bayan kilas ɗin da su Faisal suke. Suna shawo kwana Faisal ya hango su, saboda haka ya juya baya yana magana da ƙarfi kamar haka. "Malama Ikiram, mun ji dukkan bayananki da irin zaman da kike yi, zaman haƙurin da kike yi da mijinki." Ya ci gaba da cewa, "Amma ki sani, mu ba mutanen banza ba ne, ba za mu iya cin amanar aure ba. Duk da kin gaya mana cewa mijinki baya iya gamsar da ke lokacin da kuke tarayya ke da shi." A lokacin Ikiram da ta ji haka ta ce, "Wai da wa kake ne?" Tsawon da ta ji an daka mata ne ta sa ta waiwayawa inda ta jiyo sautin. Islam ne ta gani a tsaye, fuskarsa ta sauya, idanunsa sun yi ja tamkar jan gauta. Ta dube shi tana cewa, "My life, ka tsaya ka yi bincike kafin ka yanke hukunci." Islam ya ɗaga mata hannu yana cewa, "Ya isa, baƙar makira. Wanne irin bincike zan yi wanda ya wuce wanda na ji da wanda na gani da idona?" Yana gama faɗin haka ya juya, Ikiram kuwa ta durƙushe a gun tana kuka. Kubura kuwa gwalo take yi mata. A ƙarshe dai su jera ta da Faisal su nufi masaukinsu. Ikiram ba ta iya komawa wajen taron ba, daga nan gida ta nufa domin wani azababban zazzaɓi da ya rufe ta, da ƙyar ta iya komawa gidan. Saboda haka ta kwanta tana jiran shigowan mai gidan nata. Bayan kamar awa 2 ta kira wayarsa amma bai ɗaga ba, ta yi ringi, ta yi ringi har ta gaji ta yanke. Daga nan ta tura masa saƙo kamar haka: "Ina mai baka haƙuri da abun da idanuwanka suka gani a yau. Na san ba ni da hujjojin da zan iya wanke kaina, duk da na san ba ni da laifi, ba ni da hannu a cikin wannan lamari. A ƙarshe ina mai baka haƙuri, na yarda na amsa laifina kuma ba zan ƙara ba. Ina roƙon ka yafe mini, in kuma ba za ka iya yafe mini ba, to ka hukunta ni daidai da laifina." Tana tura masa ko minti 2 ba a yi ba, saƙo ya shigo wayarta. Ta buɗe ta fara karantawa kamar haka: "Tunda har kin amsa laifinki da kanki, ina so ki kau da kanki, ki rufe idanuwanki sannan ki toshe kunnenki. Dan za ki ga sauyi a zamantakewanmu. Abin da nake so da ke shine duk abin da ki ga na yi ba na son tambaya, kuma ba na son surutu." Zafafan hawaye ne suka fara zarya a kan kuncinta. Ta rubuta masa cewa, Na yarda zan yi maka, na yarda zan yi maka, na yarda zan kiyaye umarninka, amma ya maganar zana digirin nawa?" Tana zuwa nan ta tura masa, idanuwanta suna kan sikirin ɗin wayar nata don ganin saƙon da zai shigo. Kwatsam saƙo ya shigo tamkar an jeho shi. Ta buɗe ta fara karantawa kamar haka: "Ni ba zan hana ki ci gaba da karatunki ba domin alƙawari na ɗauka. Ba zan hana ki ba don zargi ya shiga tsakanina da ke." Ikiram ta ja dogon wani numfashi gami da cewa alhamdulillah. Ta jefa wayan kan gado ta tashi Ta shiga bayi ta watsa ruwa, daga nan ta zo ta yi alwala, ta yi sallah, sannan ta kwanta. Bata tashi ba sai wajen ƙarfe 6. Ta yi godiya ga Allah domin ta ji zazzaɓin ya sauka. Saboda haka ta fito ta wanke tukunya, ta ɗora abinci, sannan ta ɗora alwala don gabatar da sallar la'asar, don ba ta so mijin nata ya dawo ya tarar ba ta kammala abinci ba. Sakwara ta ɗora domin ta san angon nata ya fi son sakwara da kowanne abinci. Sai wajen ƙarfe 8:20 ta kammala komai. Ta ƙara yin wanka, ta yi kwalliya, ta shirya sosai. Bata ci abinci ba, ta zauna tana jiran shigowansa. Tsawon lokaci babu shi, babu labarin shi. Nan ta ciro wayarta ta fara, tun tana zuba ido har bacci ya fara ɗaukanta. Ta ciro wayarta ta kira lambar Imam. Bayan sun gaisa, kafin ta magana sai ta ji ya ce, "Ya Najeriya?" Sai a lokacin ne ta tuno ashe yana Ingila, ya tafi sarin gwanjo. Sai ta ce, "Lafiya, daman na kira ka ne mu gaisa, sannan na tambaye ka yaushe za ka dawo." Imam ya ce, "Ƙila nan da kwanaki 3 ko 4 zan dawo. Ki taya mu da addu'a." Ikiram ta ce, "Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a." Ya ce, "Amin, amin, amin. Ki miƙa min gaisuwa ta gun ɗan uwana." Ikiram ta yanke kiran ta fashe da kuka. Tana nan a zaune ta kira lambar Islam ya fi so 40 amma baya ɗagawa. Ta tura mishi saƙonni kuma sun fi 10 amma babu amsa. Tana nan a zaune tana cikin haka ta ji an fara kiran sallar farko a gari. Ikiram ta tashi ta je ta yi alwala, ta fara gabatar da lafuloli har sai da ta je an fara kiran a salatu, sannan ta tsaya ta fara addu'a kamar haka: Allah, ka tsare min mijina a duk yanayin da yake ciki, a duk inda yake, a duk halin da ya tsinci kansa. Allah, kai ka san komai da yake faruwa. Allah, roƙona ka ganar da mijina ya san gaskiyar wannan lamari. A lokacin ne ta ji ana ƙoƙarin tada iƙama, domin saboda haka ta tashi don bin jam'i. Bayan an gabatar da sallar asuba, an yi addu'a, nan ta ci gaba da maimaita wannan addu'a da take yi. Bayan an yi addu'a, Ikiram ta maimaita wannan addu'ar da ta yi. Bayan ta shafa sai ta jingina jikin kujera, nan da nan bacci ɓarawo ya sace ta. Idan mu dawo maganar Kubura kuwa, lokacin da ta bi su Faisal masaukinsu, hotel su je, a can ta kwana, sai da safe ta dawo gida, ta samu damar dawowa gida. Malam Mansur ya rufe ta da faɗa yana cewa, "Ina ki je ki kwana?" Ko da ya ji ta yi shiru ya ci gaba da cewa, "Wato ‘'yan nan so kike ki zubar min da mutunci na a idon duniya a gari? Kin fara fita kina bulayi, kina kwana a waje ko Kubura? Ba kya tsoron, ba kya tunanin irin halin da za mu shiga in ki je ki ɗauko abin kunya a waje ko abin tsiya?" Mansura ta nufo inda take jin sautin, hannunta riƙe da sandarta tana dogarawa tana cewa, "A'a, wai me kake nufi ne? Dan ƴar nan yanzu ta je ta kwana a gidan Ikiram shine ya zama laifi?" Mansur ya shiru na tsawon lokaci sannan ya ce, "Ke Kubura, na baki tsawon wata ɗaya ki fito min da mijin da zan aura miki, kin ji?" Kubura ta yi murmushi ta ce, "Baba, ba ni da wani saurayi, ni ma na baka zaɓi, kawai ka lalubo min wanda ya dace da ni." Mansur ya ce, "Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Al'amarin Islam kuwa, tsawon kwanaki 2 bai leƙa gida ba. Yana cikin masallaci yana rubutu, wani ƙaramin almajiri ya zo ya ce malam yana kiran shi. Gaban shi ne yanke ya faɗi. A tunanin shi Ikiram ne ta kawo ƙaransa gun malam. Lokacin da ya zo gaban malam ya durƙusa ya shiru yana jiran ya ji da me malam ɗin zai fara. Malam Abdulkadir ya gyara murya ya dube shi ya ce, "Islamuddin, na kira ka ne saboda na tambaye ka kamar yadda na tambayi Imamuddin A lokacin baya da irin wannan ya zo min. Islam ya ce, ina jin kamala. Malam Abdulkadir, ka san ƙanwar matarka Kubra? Islam ya ɗaga kansa alamar eh. Malam ya ce, so nake na haɗa Imamuddin da ita. Islam yana tsugune ne, amma bai san lokacin da mazaunansa suka kai ƙasa ba. Ya dubi malam ya ce, kana nufin Imamuddin ya auri Kubra? Malam ya ce, eh, haka ne. Islam ya ce, Malam, Imam yana da yarinyar da zai aura kuma 'yar gida ce, domin iyayenta su ne suka raine shi. Malam ya ce, to haka ne abun yake? Islam ya ce, akwai. Islam ya ce, ƙwarai haka abin yake. Malam ya ce, to tashi ka je ka ci gaba da aikin da kake yi. Lokacin da Islam ya taso kai tsaye sai ya wuce gida, ko sallama bai yi ba ya shiga cikin gidan. Ikiram lokacin wankin kayan mijin nata take yi, ta ga ya shigo, da gudu ta rugo ta faɗa jikinsa tana kuka. Sannan cikin shashakan kuka take cewa, duk da laifina yana da girma, amma wannan hukuncin da ka yanke mun ya yi tsauri da yawa. Cikin shashakan kukan ta ci gaba da cewa, da ka ƙara kwana ɗaya baka dawo ba, to ina mai tabbatar maka da sai dai ka zo ka tarar da gawana a cikin gidan nan. Shi kam jikinsa ne ya ɗaukar karwa lokacin da ta faɗa jikinsa, domin Islam duk tsawon zaman su da Ikiram bai taɓa taɓa fatan jikinta ba in dai da saninsa ne. Wannan dalili ya sa ya yi shiru har sai da ta yi ta gama, sannan ya sa hannu ya ture ta. Ko ƙala bai ce mata ba, sai tsaki da ya wuce cikin ɗaki. Ta durƙushe a nan ta fara sabon gunjin kuka. Da shigarsa ya yi arba da ita a zaune, ya dube ta su haɗa ido ya ce, ƙanwata, dama kina nan ne? Kubura ta ce, ɗazun nan na shigo na gaishe ka sai na tarar baka nan, shine na zauna ina jiran zuwanka. Islam ya zauna yana fuskantar ta. Ikiram ta ce yana fuskantar ta. Kubura, Islam ya ce, lafiya? Ta ce, lafiya, amma ba kalau ba. Islam ya ce, me yake faruwa ne? Kubura ta ce, zuciyata ce take mutuwar son wani gaye tun ranar ɗaurin aurenku da antina. Gashi na fara son shi amma na kasa sanar mishi. Islam ya ce, haba ƙanwata, amma dai kin san barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Ta daga kai alamar eh, ya ci gaba da cewa, abin da nake so da ke ƙanwata, ki tari gabansa ki sanar masa da sirrin da ke cikin zuciyarki, zai amince da ke. Ta yi murmushi gami da cewa, Allah yaya, kana ganin zai yarda ya aure ni? Ya ce, da gaske, ke dai kawai abin da nake so da ke shine ki riƙe gaskiya da amana a cikin rayuwarki. Kubura ta ce, daman ni na san za ka yarda, za ka amince da ni ka aure ni. Islam ya miƙe jin wannan furuci ya ce, Kubura, kin san me kike furtawa kuwa? Wannan wani irin kalma ne? Ta yi saurin riƙe bakinta cikin in'ina, ta kasa kamo kalmar da ya kamata ta yi amfani da ita. Tsawon lokaci shiru ta yi tana kallon shi yanayin fusatar da ta yi. Cikin kama-kaman da take yi ta ce, ba kai nake nufi ba, ina nufin shi ɗin, in na sanar masa dama zai amince ya yarda ya aure ni. Lokacin ne Islam ya yi ajiyar zuciya ya ce, to ke me yasa ki kasa sanar masa? Kubura ta numfasa sannan ta ce, na yi bincike ne a kansa sai na gano yana da mata, ni kuma na tsani kishiya a rayuwata. Tsawon shekarun nan ina zaman ganin ƙarshen zamansu ne, kuma a zuwa yanzu bisa dukkanin alamu Zaman nasu ya kusan ƙarewa. Islam ya zauna yana cewa, "Kubura, Kubura kenan, ta yaya kisan haka? Bari dai na gaya miki in biki sani ba, in kuma kin manta ne, bari na tuna miki. In kin manta ne, babu mai shiga tsakanin ma'aurata sai Allah." Kubura ta ce, "Yaya kenan, ina mai sanar maka, ka rubuta ka ajiye. A kwanan nan zai saki matarsa ya aure ni." Islam ya tuntsire da dariya ya ce, "Kai, yau dai ina jin wani shirme, amma dai wauta ce take ɗiban ki ko?" Ya ce, "Ƙanwata, ban san da me kike gadara ba har kike faɗin haka, amma bari na sanar miki kaɗan daga cikin ƙarfin da Allah ya yi wa igiyoyin aure." Ta shiru tana sauraron sa, tana jiran ta ji abin da zai ce. Islam ya ce, "Ai kin san laifin dai da antinki ta yi min ko?" Kubura ta ce, "Kana zargin ta da bin maza." Ya ce, "Wannan dalili ya sa yau kwanaki na 2 ban shigo gidan nan ba, kuma ko ta kira wayana ba na ɗagawa. Hakan kuma ba yana nuna wai ba na son ta ba ne. Komai da kiga an aikata shi, to an yi shi da dalili ne." Jin wannan furuci, Kubura ta miƙe, ta murtuke fuska, nan take idanuwanta suka canza daga fari zuwa ja, ta ja dogon wani tsaki ta fice tamkar wanda aljanu suka shafe ta. Ikiram ta laɓe tana jin komai, ganin fitar Kubura a gigice zuciyarta ta fara zargin wani abu. A fahimtar da ta yi, Kubura idanuwanta gaba ɗaya sun rufe domin jefa ƙafarta kawai take don bata ma lura da Ikiram ɗin da take nan jikin ƙofa ba. Ikiram ta yi sallama ta shiga ɗakin. Islam ya dube ta, bai amsa mata sallamar ba, bai ce komai ba, sai ya kau da kansa kawai daga inda take. Ikiram ta ƙarasa gabansa ta durƙusa kan gwiwoyinta, ta sa hannunsa cikin nata. Ta fara magana cikin kuka tana cewa, "Yaya, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Ni na san ba ni da hujjojin da zan iya wanke kaina, duk da na san ba ni da laifin komai." Islam ya yi murmushi ya sa hannunsa ya ɗago ta yana cewa, "Komai ya wuce, sai dai mu guji gaba." Ikiram ta ɗan yi jim kaɗan sannan ta ce, "Ina da wata ‘yar tambaya in ba za ka damu ba." Ya ce, "Ina jin ki." Ta ci gaba da cewa, "Menene tsakaninka da Kubura?" Islam ya ce, "Gaskiya kike so na sanar miki ko akasin haka?" Ikiram ta ce, "Gaskiya mana nake so." Islam ya zaro wata ƙaramar laptop a aljihun babban rigarsa, ya ciro Bluetooth ɗin da ke kunnensa ya miƙa mata. Ya ce, "Riƙe wannan ki sa a kunnenki, za ki ji komai." Ya ɗan yi danne-danne a cikin laptop ɗin sannan ya miƙa mata ya ce, "Sai a nan za ki ga komai kuma za ki ji komai. Sai kina yi kina tarewa, in ba haka ba za ki shafe wata guda ba tare da ya ƙare ba." Yana miƙa mata ya ce, "Bari na je airport zan ɗauko Islam, zan ɗauko Imam." Ta ce, "A dawo lafiya." Ikiram ta zuba wa laptop ɗin nan idanuwa, gaba ɗaya hankalinta ta tattara shi daga abin da take ji take gani. Ta shafe tsawon mintuna 40 bata ci karo da abin da ya kamanni da zargin da take yi ba, har ta fara shawaran ta kashe kawai zuciyarta ta sanar mata cewa shirme ne wannan a ciki. Ta ja dogon wani tsaki ta ce, "Bari dai na datsi gaba na gani." Har ta kai hannunta sai ta ji kamar daga sama muryar Kubura tana cewa, "Ni Islam nake so kuma shi zan aura."
Ikiram bata san lokacin da ta miƙe ba, bakinta na faɗin, "Kutmar uba, ƙarya ne wallahi, ni kaɗai ce matar da Islam zai zauna da ita har tsawon rayuwarsa, har ran da mutuwa za ta raba mu." A lokacin ne ta tuna ashe ita kaɗai ce a cikin ɗakin. Har yanzu dai muna nan a cikin wannan littafi ne fa mai suna Ahali Ɗaya, littafi na uku na yaron nan na kuma abocin nishaɗantar da ku a kullum a ko da yaushe, Shafi'u SS Hayin Gada Samu Naka. To, mu ci gaba da sauraro lafiya. Sai a lokacin ta tuna ashe ita kaɗai ce a cikin ɗakin. Kiram ta koma ta gyara zama, a cikin ranta tana cewa, yanzu ne za a yi kallon. Idan mun koma airport, lokacin da Islam ya isa waje ya samu ya zauna domin jirgin nasu bai ƙaraso ba. Yana nan zaune ne har ya shafe tsawon awa 2.5 sannan jirgin su ya sauka. Tun daga nesa ya hango shi yana ɗaga masa hannu, yana ƙarasowa ya rungume shi a jikinsa. Bayan sun janye jikinsu daga juna, Islam ya ce, "Ya hanya ɗan uwa, ka sha na Turai nawa?" Islam ya ce, "Kai, rayuwar Turai da ta nan daban ne." Islam ya ce, "Kai, ashe akwai labari mai daɗi." Imam ya ce, "Sai mun je gida ɗan uwa, sai ka gaji da jin labari." Ya yanke maganar da cewa, "Ga kayana can sun fito da shi." Ya yanke maganar da jefawa Islam tambaya kamar haka: "Ɗan uwa, ka fara rubutun Alƙur'ani ne?" Islam ya ce, "Ina jiran dawowanka ne saboda mu fara tare mu kammala tare." Imam ya ce, "Na gode ɗan uwa. Ga kayana can an fito da su, bari na nemo motan da za ta ɗibo su." Islam ya ce, "Ai da mota na zo." Wata akori kura ne ya nuna masa inda ya yi wa direban magana, ashe yana gefen su yana jin dukkan abin da suke tattaunawa a kai. Direban ya fita ya shigo motar domin akwai na'urar da za ta ɗora masa kayan a cikin motar. Saboda haka direban ya shiga ya kunna motan, ya danna hancin motar shashin da kayan suke. Yana zuwa a ɗora masa kayan a mota, ya jawo motar. Islam da Imam suka shiga suka nufi gida. Babu ma'aikatan da su tsare su a hanya, in ban da gosulo ba abin da ke tsaye da su. Sun kwashi kamar mintuna 33 kafin su ƙaraso gida. Direban lokacin da ya taka burki a ƙofar gidan su Islam, Islam ne ya fara fitowa kasancewar shi ne a gefen ƙofa. Sannan Imam ya rufa masa baya. Tare nan take su fara ƙoƙarin sauke kayan tare da taimakon wasu almajirai. Bayan sun sauke kayan sun shigar da shi cikin ɗakin Imam. Islam ne ya sallami mai motan haƙƙinsa 200 ya baiwa almajiran da su taya su sauke kayan. Su haɗa kai su shiga cikin gida, kowa ɗauke da fara'a a kan fuskarsa. Tun daga zaure su fara kwara sallama amma ba amsa musu ba. Lokacin da suka ƙarasa tsakiyar gidan sai su fahimci akwai abin da aka ɗora a kan wuta domin ƙaurinsa ya cika ko'ina a cikin gidan. Tare suka nufi ɗakin girkin don ganin abin da yake faruwa. Suna shiga su yi arba da tukunya a kan murhun gas kuka. Imam ya yi saurin buɗewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una," abin da suka furta kenan, tare suka yi furucin cikin haɗin baki. Islam ya yi saurin sauke tukunyar a ƙasa yana cewa, "Ƙila ta shiga cikin gidansu ne, ba ta yi tsammanin za ta jima haka ba." Imam ya ce, "Gaskiya wuta bala'i ce." Islam ya kalle shi bai magana ba ya ci gaba da cewa, "Ka duba abincin nan yanda ya ƙone, a yanzu babu wanda zai iya gane me a cikin tukunyan nan, shin shinkafa ne ko kuskus ko taliya ne ma, kai Allah ne masani." Islam ya ce, "Mu ƙarasa ɗaki ka bani labarin Ingila kai." Imam ya yo gaba yana cewa, Zan baka labarin Turawa yau ɗin nan. Ya ƙarasa maganar daidai lokacin da ya jefa ƙafarsa cikin ɗakin. Shiru ya yi sakamakon sautin kukan da kunnuwansa su jiyo masa. Shiru ya yi sakamakon sautin da ya jiyo daga cikin ɗakin mai kama da kuka. Islam ya shigo da sallama. Imam ya amsa yana cewa, "Ni fa sautin kuka nake jiyowa daga cikin ɗakin nan." Islam ya ce, "Haƙiƙa ni ma na ji. Ɗan zauna, bari ina zuwa." Imam ya kasa samun guri ya zauna, sam ya kasa zama, ya yi shiru yana jiran ya ga abokin nasa ya fito don ya ji menene yake faruwa. Islam ya shiga ɗakin da ya jiyo sautin kukan, ya yi sallama sama da 10, amma Ikiram bata amsa ba, asali ma bata san yana yi ba, idanunta gaba ɗaya sun kafe akan laptop ɗin nan da take hannunta. Duk ta jike gaban riganta da hawaye. Islam ya sa hannu ya kashe laptop ɗin. A fusace ta ɗago kai tana cewa, "Meye haka?" Sai a lokacin ta lura da halin da take ciki sakamakon wanda ta gani a tsaye a kanta. Ta dube shi tana cewa, "Don Allah ka kunna min in ji abin da Baba za ta ce." Islam ya ce, "Kafin haka ina so ki shirya ki fito ku gaisa da Islam." Ikiram ta ce, "Da ka kunna mun yanzu na gani." Islam bai kula ta ba, ya ɗau laptop ɗin ya fice, ya ƙaraso inda ya bar Imam yana cewa, "Ka yi haƙuri fa, na barka kai kaɗai." Imam ya ce, "Haba ɗan uwa, ba komai." Islam yana zaunawa Ikiram ta fito, ya dube ta yana cewa, "Wai dama ba wanka zaki yi ba?" Kai tsaye ta wuce inda ta hangi laptop ɗin tana cewa, "Ni fa ba zan yi wanka yanzu ba, tunda har na kasa cin abinci." Sai a lokacin ta tuno da shinkafa da waken da ta ɗora a kan wuta tun kafin Kubura ta fito ta shigo gidan. Da gudu ta ruga. Islam ya dubi Imam ya ce, "Lafiya kuwa?" Islam ya ce, "Lafiya lau kuwa." Cikin mamaki da rashin yarda, Imam ya ce, "A'a, akwai abin da kake ɓoye mu." Nan dai Islam ya fara bayyana wa Imam labarin abubuwan da suka faru. Kafin Ikiram ta dawo, ya bayyana mashi babban dalilin da ya jefa matar tasa a cikin damuwa. Imam ya dube shi ya ce, "Ɗan uwa, waye ya sanar da kai wannan maganar?" Kafin Islam ya buɗe baki, Ikiram ta shigo da sallama. Bai amsa masa tambayar ba, ya ɗauko laptop ɗin yana cewa, "Amsarka tana cikin wannan laptop ɗin." Ya dubi Ikiram ya ce, "Ke kuma bari na kunna miki, ki ci gaba da kallon da kike yi." Ya sa hannu yana kunnawa, sai ya ga ta fito daga can inda ya bata tana kallon abin da yake faruwa ne a zahiri. Ma'ana wancan rikodin ne wanda ya yi da jimawa, wannan kuma tana kallon abin da yake faruwa ne yanzu. Ya dube ta ya ce, "A ina kike?" Ikiram ta ce, "Ina wajen da Kubura ta bar nan ne ta tafi gida." Islam ya kawo mata daidai wajen da ta gaya masa ya miƙa mata. Tana karɓa ta wuce can cikin ɗaki, shi kuma ya zaro wayarsa ya ɗan yi wani danne-danne, kwatsam sai ga abin da Ikiram take gani a cikin laptop ɗin nan ya bayyana a kan fuskar wayarsa. Ya matsa kusa da Imam, ya sa earpiece ɗinsa kunne ɗaya ya kunna, ɗayan kuma ya sa wa Imam a kunnensa. Daidai lokacin da Kubura take cewa, "Wallahi har yanzu Imam yana son Ikiram. Wallahi har yanzu Islam yana son Ikiram." Imam ya buɗe idanunsa yana kallon abin mamaki. Mahaifiyar tasa tana rungume da ita a jikinsa ta ce, "Islam ɗin ne ya bayyana miki cewa baya son ki kuma ba zai aure ki ba?" Kubura ta buɗe baki sai ta jiyo muryar Malam Mansur a bayanta, ma'ana babanta, yana cewa, Lallai kin cika kasurgumar jahila, Mansura. A ina ne ki taɓa jin haka ko a zamanin jahiliya iye? Mansura ta kai hannunta kan sandanta, ko da ta tabbatar ta dafa ta, ta fara da cewa, "Me kuma haka, Mansur? A ina ne aji a taɓo ka za ka zo ka takura mana muna cikin tattaunawa?" Ya daka mata tsawa gami da cewa, "Ya isa, Mansura, ke kuma ina so in shaida miki cewa Musulunci bai yarda da wannan abun da kuke shiryawa ba." Kubura ta ɗago kai tana cewa, "Yanzu Islam ba zai aure ni ba kenan? Ko da ya saki yayarki kuwa?" Mansur ne ya faɗi wannan kalmar cikin kausasshiyar murya. Ya ci gaba da cewa, bayan ya numfasa ya ci gaba da cewa, abin da addinin Islama ya amince da shi shine yau da Ikiram ce Allah zai mata rasuwa, to shine kawai za a yarda mijinta ya aure ke, ma'ana matar da suke zaune da mijinta, in Allah ya mata rasuwa, to za a yarda mijin ya aure ƙanwanta. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan littafi na uku. Sai mu haɗu a cikin littafi na huɗu don jin yadda za ta kasance. Kada mu manta dai da sunan littafin Ahali Ɗaya, littafi na uku. Eh, littafi na uku.